A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, muna gaida kowa da kowa. Muna miƙa gaisuwa zuwa ga shehananmu da sharifai da kuma malamai da 'yan uwa almajirai ƙanana irina, insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da bayanin garin da mutum ya kamata ya je neman kuɗi, wato almajirai masu fita nema abinci. To ga garin da ya kamata idan mutum nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi ya kamata su je neman kuɗi. Insha Allahu nan gaba za mu zo da bayanin yan sana'an da ya dace da mutum nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi da ya dace ya je neman kuɗi. Sannan kuma har ilau a nan gaba za mu zo da bayanin idan za ka fita neman kuɗi ko kana fita fatauci ko neman arziki, to ga irin addu'an da za ka yi in za ka fita. Duk ranar da za ka fita ga addu'an da za ka yi, ga rubutun suran da za ka rubuta ka sha, ga kuma sakandamin da za ka rubuta, ga addu'an da za ka yi. To insha Allahu ka bi, wallahi sai an yi mamaki sosai. Wataƙila ka ce almajiri da na baka sirrin ga ɗan wasu miliyoyi nan sadaka insha Allahu. To dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bayanin nan a yanda garin da mutum nari ya kamata ya je neman kuɗi ya samu, kuma garin da ta dace da shi kenan. Kuma don Allah yanda na yi bayanin yanda ake fitar da narin nan a lura sosai, wani yanda ake fitar da kowa zai iya fitar da tauraron shi, to lalle ya lura sosai ya fitar, saboda wallahi aiki yana ɗan mini yawa, bana samun dama. Mutane da yawa suna su roƙo na ta WhatsApp in fitar musu, to wallahi bana samun dama ne, shi yasa ake ji na shiru. To ga bayani nan, idan kai nari ne to ga sunayen garin da ya kamata ka je neman kuɗi. Na farko shine Anambra ko Ekiti ko Yobe ko Enugu ko Abuja ko Maiduguri ko Bauchi ko Taraba. Tab, kaga sunan garinmu ya fito. Taraba kenan, a cikin Jalingo muke insha Allahu. To gaskiya musamman mu kan ma state namu ya fi karɓan baƙi a bincike, saboda idan kai baƙo ne ka zo Taraba musamman Jalingo neman kuɗi, to wallahi za ka samu sosai. Musamman a ce tauraron ka ya dace kai nari ne, to za ka samu sosai. Don a nan Taraba a yanda sirrin garin yake, yanda manya suka yi addu'a kuma suka ƙirƙiri suna suka sa mata. To idan kai baƙo ne ka zo neman kuɗi garin Taraba, to za ta karɓe ka. Musamman idan ka zo Taraban sai Allah ya taimake ka kana harkan siyasa ko harkan da ya shafi na ɗaukaka haka, to nan da nan fa za ka samu sosai lalle. To kuma garinmu yana da wasu sirruka fa, in dai ka zo kana baƙo fa ka sha ruwan garin, sannan waton Taraba kenan, ka sha ruwan garinmu ka kwana a ciki ka ci tuwo, to shi kenan mun mallake ka. Ko ina ka je sai ka tuna mana da Taraba ka dawo neman kuɗi duk inda ka je. Kuma duk wahalan da za ta baka sai ka zauna a cikinta, ka ji sirrin garinmu insha Allahu. To bari mu ci gaba da bayaninmu. Sai kuma idan kuma tauraron ka hawa'i ne, to ga garin da ya kamata ka je neman kuɗi shine Kaduna, Filato da kuma Lagos ko Rivers ko Oyo ko Taraba. Sannan idan tauraron ka ma'i ne, ga garin da ya kamata ka je neman kuɗi shine Katsina, Neja, Edo, Borno, Kogi, Kano. Sannan kuma idan tauraron ka turabi ne, to ga garin da ya kamata nan ka je neman kuɗi shine Bauchi, Enugu, Jigawa, Delta, Zamfara, Iyo, Sokoto. To insha Allahu ta'ala ka je wannan lalle za a samu sosai biiznillahi ta'ala. Sannan ga waɗanda ba su wannan ƙasa, ga waɗanda ba su wannan ƙasa na Najeriya suna so kuma su sani Don na san za su min wannan tambayoyi. To yanda za ku duba shi ne, ku duba yanda na farfaɗa sunayen ƙasan nan. Farko idan kana wani ƙasa ne da ba Najeriya ba, sai ka duba ka ga a kudu kake ko a yamma da ƙasan ko a gabar ko a arewa. Idan ka duba sai ka lura da wannan state state da na ƙirgo a Najeriya, a kudu take ko a arewa ko a ina. Idan ka gani to sai ka yi misali da haka. Kaga kaman gefen east, su ƙasa ƙasan kudun nan, su Enugu, su mai da a ce Abba, ire-iren su dai can. Kaga gefen kudu ne. To sai ka duba, sannan ka duba gefen ƙasan da kake, a yamma kake ko a kudu ko a gabar ko a yamma ko a arewa. To sai kuma ka duba wani sunan gari ne ya yi daidai da sunan da farkon sunanka. Misali sunanka in Hamisu ko Basiru. To ta haka za ka duba ga wanda ya daidai da farkon sunanka, to sai ka je garin neman kuɗi. Kuma a daidai wannan gefen, ko yamma ko kudu ko arewa, lalle insha Allahu kai haka za ka samu sosai. Kuma mata suna tambaya na game da yanda ake gane mutum shi nari ne ko turabi, don game da samun masoyi na gaskiya da wanda ya dace. To su ma mata za su iya amfani da wannan sirrin da na bayar ɗin. Yanda ake dubawa shine za ki fitar da adadin sunanki da na mahaifiyanki, sai ki haɗa ki ciccire dai ya zama kin gane ko ke nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi. To sai ki duba ki ga sunayen samarin da ya kamata in kin ga sun zo hira gunki, to lalle kin san wa'annan, ba sai kin je ma miki wani bincike ba, sun dace da ke. Kuma daga yanayin soyayyansu da komai za ki gane lalle wa'annan na gaske ne insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma sai Allah ya sake ba mu dama tukuna za mu ci gaba da kawowa daidai gwargwado da izinin Allah ta'ala. Kuma ‘yan uwa, muna neman addu'anku da sanyawan albarkanku a taimakon da muke yi a gare ku. Masha Allah.
إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى.
خديمك نادى يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول إمالا.
خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير إلهي تعالى.
Jërëjëf Baay war nañu. La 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 la.